Siyasa ba ne, ba 'yan siyasa ba ne. Jami'in tsaron Najeriya ba ɗan siyasa ba ne. 'Yan siyasa su ne idan kai ihu a social media ko kuma kai sowa ko kai ihu ko ka abin nan, kai hayaniya a social media, to za ka iya wato motsa ɗan siyasa. Domin shi ɗan siyasa yana bayyana duk inda ya san labarin bayyanarsa zai kai ga al'umma. Kun gane? Shi ɗan siyasa yakan bayyana Ɗan siyasa yana bayyana duk inda ya san cewa labarin bayyana tasa zai kai ga al'umma. Idan aka yi hayaniya a social media, yana so ya ji inda ake sowa aka tara mutane don ya bayyana a wurin a matsayinsa na ɗan siyasa. To su jami'an tsaron Najeriya ba 'yan siyasa ba ne. Don ka yi sowa, ka yi ihu, ka tara jama'a a social media, wannan ba zai motsa jami'in tsaron Najeriya ba. Ya san aikinsa, kuma jami'an tsaron Najeriya ƙwararru ne a harka ta tsaro, ƙwararrun jami'an tsaro ne. Ku tambaya a faɗin duniya lamba ta nawa aka ba su jami'an tsaron Najeriya. Ƙwararru ne, sun san aikinsu. Ina fata muna fahimta. Da haka ba za ku yi amfani da su don ku ƙwaci shehunanku a hannunmu ba. Ba za ku iya amfani da jami'an tsaro a Najeriya don ku ƙwaci shehunanku ba. Wallahi ba za ku iya ba. Sannan 'yan siyasa a Najeriya ba mahaukata ba ne. Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan ɗariƙa. 'Yan siyasa a Najeriya ba mahaukata ba ne. Ɗan siyasa a Najeriya suna da wayan gaske. Zai wahala ka samu ɗan siyasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ka same shi bagidaje. Ka samu ɗan siyasa a Najeriya baƙidahumi. Suna da wayewa sosai. 'Yan siyasar mu na Najeriya nan suna da wayewa, sun san abin da suke yi. Don haka zai wahala ku samu ɗan siyasar da za ku iya amfani da shi don ku taimaki shirka da kafirci da zindiƙan shehunnanku. Zai wahala ku samu wani ɗan siyasa da za ku iya amfani da shi don cimma wannan buri naku. To da haka ina muku mummunan albishir, 'yan ɗariƙa. Ina muku mummunan albishir, sannan ina ce muku wanda ya fasa, Allah subhanahu wataala ya tsine masa albarka. Duk wanda ya fasa wannan gwagwarmaya ta ɓangaren mu muminai da muka yi imani da Allah, muka ce za mu yi kira a kaɗaita Allah shi kaɗai, ba za a yi bautar kowa koma bayan Allah ba, har annabawa da manzanni da mala'iku ba su kai su taka wannan matsayi na Allah na bauta ba. Dukkanin annabawan Allah, har shugabansu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai kai ya taka matsayin Allah ba. Matsayin Allah nasa ne shi kaɗai, babu wani abin halitta da ya kai ya taka matsayin Allah. Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai ba, bai isa ya taka matsayin Allah ba. Matsayin Allah na Allah ne shi kaɗai. Ina fata muna fahimta, wannan maganar shine addininmu. In muka mutu akan abin da ba wannan ba, na rantse da Allah mun yi asara. Ni dai in mutuwata ta same ni a duk wani abu a duniyan nan ba kan wannan maganar, a ce ba akan ta na mutu ba, na rantse da Allah na yi asara. Na tafka asara duniya da lahira in dai na mutu akan maganar da ba wannan ba. In dai Allah ya karɓi raina akan maganar da ba wannan ba, to wallahi asara na yi. Ai wannan maganar ita ce maganar da babu wata riba a duniya da lahira sama da mutuwa akan wannan maganar. Ai babu wani abin halitta da ya kai ya taka matsayin Allah. Annabi Muhammadu fiyayyen halitta bai kai ya taka matsayin Allah ba, bai kai ba, bai isa ba. Matsayin Allah nasa ne shi kaɗai. Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bai kai matsayin ibada ba. Matsayin ibada na Allah ne shi kaɗai. Ina fata muna fahimta. Allah ya tsine wa mushrikin da ya fasa yi min raddi akan wannan maganar. Allah ya tsine wa mushrikin da ya fasa yi min raddi akan wannan maganar. Ina fata muna fahimta. Na dawo gida Najeriya. Na dawo gida Najeriya. Muna wa Allah godiya da ya kai mu ya dawo da mu lafiya. Don haka Duk wanda ya fasa ta ɓangaren mushrikai ko ta ɓangaren masu imani muminai, duk wanda ya ja da baya akan wannan maganar, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya ja da baya ta waɗannan ɓangarori guda biyu, duk wanda ya ja da baya, Allah ka tsine masa albarka. Wannan shine saƙonni na kenan. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.